Ina kira ga shi gwamna mai ci a halin da ake ciki yanzu akan cewa tsakani da Allah ya kamata wato shugabanni waɗanda na gabata ya nemi gudunmuwarsu, ya nemi shawarwarinsu, ba don komi ba, don saboda a ga cewa an taimaki jihar Zamfara.
A masu kallon mu, barkan mu da haka da sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci, wanda a wannan rana a kuma wannan lokaci muna tare da shugaban ƙungiyar alarammomi ta jihar Zamfara, wato Malam Yasir Dalla Dalla. Ganin cewa an ce alarammomi, idan aka ce alarammomi, an sa ana magana ne akan mutane masu addini, a masana Alkur'ani mai girma da sauran ilmoma na addini, wanda a halin yanzu ga ka a cikin wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. Za mu so mu ji a makasudin zuwanka a cikin wannan gidan TV namu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، أما بعد. Wato kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, da farko sunana Yasir Abdullahi Dalla-Dalla, ciyaman na ƙungiyar alarammomi ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma tsohon ɗan takara na wato majalisar dokoki ta jihar Zamfara a fatin APC a zaɓen nan da ya gabata na 2023, sannan tsohon babban mataimaki na musamman ga mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Khadimul Quran, insha Allah. Wato alhamdulillah, kasancewar Hausawa suna cewa yaba kyauta tukuici, sannan kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna muna an ka yi zaɓe an ka ƙare, mun ka haɗu da jarabawa ta faɗuwa mulki, wadda lokacin tsohon gwamnan jihar Zamfara Matawallen Maradun shine gwamna. Allah Maɗaukakin Sarki ya zo ya nuna ikonsa, mun ka yi hankuri, mun ka mayar da al'amari ga Allah, mun ka ɗauki wannan a matsayin jarabawa, mun ka koma gefe ba mu ce komai ba. To wanda sai yanzu ni ga a matsayina na ɗan ƙasa kuma ɗan jihar Zamfara, wanda constitutionally akwai abin da ake ce ma freedom of speech, ni ga ya kamata in hito ni ma in yi magana akan ɓangaren mu, mu ma'abuta addini, na irin ƙoƙarin da tsohon gwamnan jihar Zamfara ya yi, wato HE Matawallen Maradun kenan, da irin gudunmuwar da ya bayar ga ma'abuta addini da kuma ƙarfafa addinin Musulunci da ya yi a tsawon mulkinsa na shekara 4, wanda alhamdulillahi Allah Maɗaukakin Sarki ya sani lokacin da tsohon gwamnan jihar Zamfara mai daraja HE Matawallen Maradun Khadimul Qur'an ya samu kansa a matsayin gwamnan jihar Zamfara, babban matsalar da ya fara haɗuwa da ita matsala biyu ce a wannan jiha. Matsala ta farko ita ce insecurity, sha'anin tsaro. Matsala ta biyu kuma ana jefa Alƙur'ani cikin toilet, cikin masai, wanda in kuma ka diba ga wannan lokacin, jihar Zamfara ta samu kanta cikin wani matsanancin hali akan waɗannan bala'u'uka guda biyu da sun ka addabi jihar. Abinda mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara ya fara yi shine mai da hankali na ya ga cewa Ya kai ƙarshen matsalar jefa Alƙur'ani cikin toilet, cikin masai kenan, wanda kuma cikin ikon Allah Maɗaukakin Sarki bai yi kwana 100 a cikin mulkinsa ba sai da jefa Alƙur'ani masai ya koma tarihi a jihar Zamfara, domin ya yi unhwani da hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam a matsayi ne na shugaba, wanda ya yi ƙoƙari ya kawar da wannan. Sa'an nan ya zo a kan sha'anin tsaro. To kaga kawar da wannan matsalar ta Alƙur'ani da ya ba ƙaramin ƙoƙari ya yi ba, wanda a wannan lokacin duniyar Alƙur'ani sun yaba ma tsohon gwamnan jihar Zamfara sosai, wanda har ƙungiyar alarammomi ta ƙasa sai da ta zo hannun jihar Zamfara ta karrama shi akan wannan aikin da ya yi. Sannan an ka yi mashi rawani, an ka naɗa shi a matsayin Khadimul Qur'an, wanda yanzu haka duk wasu cibiyoyi na addini wannan taken nashi da wannan karramawa da an kai mai da hotunan da rubutun da komi duk an ka kai su. Sannan again, mai daraja gwamnan jihar Zamfara, bayan wannan da cewa shi tsohon gwamna kenan Matawallen Maradun, ya zo dangane da abin da ya ƙunshi wato malaman addinin Musulunci, ya jawo malamai kusa gare shi, ya buɗe ƙofa na su dinga tuntuɓa tai suna ba shi shawara ko shi ya tuntuɓe su da kanshi. Wallahi ta kai wani lokaci har cikin dare yana kiransu, shi da kanshi ya tuntuɓe su shawara, ko kuma waya ta yi buɗe take gare su duk lokacin da suke da wani ƙorafi a kan shi su sanar da shi. Wanda idan ba zan iya mantawa ba, akwai lokacin da ɗan saɓani ya so ya shiga tsakaninsu da shi da tsohon gwamna wanda ya gata,
Abdulaziz Yari kenan.
HE Dr. Abdulaziz Yari, wanda majalisar malamai ta jihar Zamfara ta shura wadda gwamnati ta kafa ƙarƙashin Sheikh Abdullahi Fari, Abubakar Fari, sun ka je sun ka zauna da shi HE Abdulaziz Yari a can gida ne na Kaduna. Sannan sun ka je sun ka zauna da shi Matawalle, kuma cikin ikon Allah da yake dattijai ne, kuma sannan kowanensu yana kimanta su, yana karrama su, yana darajanta su, sun ka saurare su, kuma cikin ikon Allah wannan al'amarin da shaiɗan ya so ya shiga ya yi abin nan. Mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara Matawallen Maradun, kaga ya buɗa ma malamai ofis kusa da shi, wanda ofis ɗin nan ya kashe mashi ɗaruruwan miliyoyi, wanda ina gaya maka ko majalisar malamai ta Saudiya, majalisar malamai ta Saudiya, don na taɓa ziyartar ta lokacin da mun ka je wata tahiya da mun kai, tsakanina da Allah ba ta kai wannan majalisar ta malamai wadda mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara ya gina musu ba, ya gina ma malaman jihar Zamfara. Sannan ya yi musu wani babban labari, ya cika musu shi da littattafan miliyoyin nerori na addinin Musulunci, wanda duk wani littafi wanda malaman nan suke buƙata na su yi wani bincike akan wata matsala ko kuma akan wata fatawa haka da sauransu, duk ya kawo ya samu su. Kai, wanda ina gaya maka lokacin da tsohon gwamna Matawallen Maradun zai buɗe ofis ɗin nan, da ya gayyato mai alfarma sarkin musulmi, wallahi ka san irin yadda wannan gwamnati take kimanta malamai. Mataimaki nai na lokacin, Sanata Muhammad Hassan Nasiha, wallahi hadda shi ya duka yana cire ciyawa da kanshi da na haraban nan waje-wajen nan inda mai alfarma Sarkin Musulmi zai biyo tare da malamai da mai daraja gwamna a je a buɗe ofis ɗin nan tare da sauran jama'a. Shi da kanshi tsohon mataimakin gwamna ya duka yana cire ciyawa da hannun shi. Duk mun ka duka ana ciccirewa. Nan me ake so a nuna? Kimantawa da darajantawa akan me? Akan malamai. Sannan mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara Matawallen Maradun ya zo a gyan malaman nan ya gyara musu albashinsu. Ka gane ko? Ya zo bayan ya gyara musu albashinsu, ina tuna wallahi har da keke napep ya babba su, ya ce ga sunan a dinga musu aiki da su suna samun na cehwani bayan albashinsu. Ka gane ko? Sannan ya zo hukumomin nan na addini, haka ya ɗibi malamai ya wawwatsa su ciki, ya ce shi abun da ya ƙunshi sha'anin addini ya ban ma malamai su kula. In shari'a Musulunci ta gyaru a jihar Zamfara to su ne, in ta samu matsala a jihar Zamfara su ne. Kuma cikin ikon Allah ya kai su ma'aikatu daban-daban, wanda ina gaya maka bakin gwargwado malaman nan sun kai iya ƙoƙarinsu game da abin da ya ƙunshi ganin addini ya samu ci gaba a jihar Zamfara. Sannan again mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara ya zo hukumomi na addini duk lokacin aikin hajji haka zai dinga ba su kujeri ba don komi ba, don ɗaya su dinga zuwa aikin hajji suna nuna mahajjata yadda ake gudanar da aikin hajjin nan, yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a gabatar da shi, yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar da shi. Sannan again mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara Matawallen Maradun ya zo ya ɗauko Dr. Atiku, Sheikh Dr. Atiku Balarabe Zawiya, ya kai shi ma'aikatan nan ta ba makarantun islamiyoyi da na allo, ana ciyar da su duk watan Allah, ana ba su buhuhuwan abinci da kuɗaɗe na cehwane ba don komi ba, don saboda su ma almajirai su samu gatanci. Wanda a wannan lokacin yawon barace-barace ya karantu nesa ba kusa ba. Ka gane ko? Haka mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara yassa ƙungiyoyin addinin Musulunci duk wata ana ba su 50,000 50,000, ba don komi ba, don saboda su ɗan dinga samun wata 'yan madogara haka. Sa'an nan mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara da cewa shi Matawalle ya zo abun da ya ƙunshi ƙungiyoyi, abun da ya ƙunshi limamai da na'ibai da ladanai, duk watan Allah yana ba su albashinsu cikin kari. Wanda haka in sallah ta yi kowane liman da na'ibi sai an ba su rago wanda za su yanka su yi ibadar layya, tunda su a jagororin jama'a sai sun yi layya sannan jama'a za su yi layya. Ka gane ko? To tsakani da Allah bakin gwargwado tsohon gwamnan jihar Zamfara mai daraja Matawallen Maradun ya taimaki addinin Musulunci da masu addini nesa ba kusa ba, kuma ya darajanta su, ya kimanta su. Haka ya zo in gaya maka malaman addini duk wanda bai da lafiya zai yi ƙoƙari ya ga ya ɗauki nauyin rashin lafiya ta bakin gwargwado har Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi lafiya insha Allah. Ni nan mahaifina hakan ta kasance gare shi, wanda mahaifina ya kwanta ciwo, amma in gaya maka haka mai daraja gwamna ya ɗauke shi, tsohon gwamna Matawallen Maradun ya ɗauke shi ya kai shi wata asibiti Abuja sai Dakres. Bayan ya dawo ya samu lafiya alhamdulillah, sannan ya ƙara hidda shi Saudi Germany. Yanzu ga malam nan ya dawo har sallah yake bayarwa.
Ka gane ko? Haka ya zo, in gaya maka, masu addini ya ba su appointment, ya ba Malam Sheikh Tukur Sani Jangebe kwamishina na lamuran addini, irin su Malam Jamilu Ahmad, ka gane ko, ya ba su special advisor. Masu addini ne, malamai ne. Ya zo DGs, ya ba irin su abokanmu su Gwani Hafizu Hadi da sauransu permanent commissioners, irin su Alaramma Abubakar Tudun Wada Dut senior special advisors, duk ga munan ya bamu. Ka gane ko? Ya ba duk ga sunan su Malam Awal Khamis, ya ba su permanent commissioner hukumar alhazai. Kai, ina gaya maka, ko ni kashin kaina, alarammomi kawai ya ba wajen Alaramma 76 appointment.
A mai girma honorable,
Eh.
Wasu na ganin cewa kamar malaman addini a ɗebe su daga sha'anin siyasa kwata-kwata, su koma gehe su ci gaba da koyar da al'umma addini, ita kuma siyasa da jagoranci a ban ma 'yan siyasa a ita. A matsayinka na ɗaya daga cikin masu addini, ya kaga wannan mataki?
Wato abin da ke faruwa, ita siyasa tun asalinta ma addini ce. Siyasa kalmar Larabci ce, sasa ya sisu siyasatan. Kaji yadda masdarinta yake tun daga lokacin annabawa, lokacin Manzo sallallahu, bayan wucewa ta ake guda ai a taro a yi ittifaki ko kuma a yi ƙuri'a, shine zaɓi. Kuma duk lokacin da za a ce malamai a ɗebe su ga harkar siyasa, to akwai matsala. Don saboda mi? Ai yana ɗaya daga cikin abin da ya sa su Yahudawa sun ka shigo sun ka yi dominating na dukkanin al'amura. Ka gane ko? Ba don komi ba, don saboda a sanya kahirci ciki, a sanyo wasu rashawoyi da wasu bidowoyi da sauransu ciki. Yanzu in aka ce a ɗebe malamai cikin harkar siyasa, wa zai gaya ma 'yan siyasa Allah ya ce, Annabi ya ce? Wane ne wanda in ya ga an yi kuskure zai yi magana? Yanzu kenan idan an ka ce a ɗebe su ga harkar siyasa, ba za su taɓa ganin an yi wata ɓanna game da al'amarin siyasa ba kenan su yi magana.
Wani na ganin cewa ma ai a zaman su gehe din shi zai ba da damar ganin cewa in sun ga ai ba daidai ba sai magana.
Haka ne, amma abin da ke faruwa shine, wato da malami da mai mulki suna musharaka. Don saboda baka gani ai ga waɗancan ma ƙarnonin da na wuce, malami za ka ga basarake shine basarake, shine liman, shine alƙali. Kaga kenan ya nuna mana cewa masu mulkin ma ga wancan lokacin masu addini ne. Ka gane ko? To don haka wato batun a ce malamai, ai abin da ke faruwa yanzu misali, tsakani da Allah, abin da ya sa ni hito ni yi waɗanga bayanan ga irin yadda su uwayenmu malamai a halin da ake ciki yanzu, based on yadda za ka ji jama'a an samu su wata shubuha akan malamai, suna cin mutuncin malamai, suna ganin malamai ba su da kima, ba su da daraja da sauransu. Wanda kuma yau Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce al'ulama'u warathatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Yau ka ce malami bai da kima, bai da, ko ka dibi wani wanda ya kasance ƙila daraja ta bata kai ta malami ba, ka haɗa shi da malami, ko ka ce ya yi malami daraja, to wannan kamar ka ƙaryata maganar Manzo sallallahu alaihi wasallam ce, ka tuzarta malami. Mai mulki haramun ne ya kasance a ce a ci mutuncin shi. To haka malami, ko ba haka ba? To kaga a dinga cin mutuncin malamai ko ana gaya musu maganganun da ba su dace ba, ko.
Ko ka ji wasu yara suna hitowa kafafen watsa labarai suna cin mutuncinsu. Wannan duk bai dace ba. Kuma wanda ya kamata wannan ma idan an ka ji wani ya hito yana cin mutuncin wani malami, to a ɗauki mataki a kan shi. Ba don komai ba, don saboda a nuna musu girman malaman da ƙiman malaman da sauransu. Yadda in wani ya hito ya ce ya ci mutuncin wani mai mulki ko kuma a'a wani shugaba, ko ba mai mulki ba ne, yanzu ko irin misali su Sanata Yarima, Sanata abin na Shehi Abdulaziz, ko irin su tsohon gwamna Mamuda da sauransu, ko su Matawalle, duk wanda ya ce hito ya ci mutuncinsu, ya kamata a gyara wannan siyasa. Bai kamata a ce wai a dinga barin kowane shashasha ya hito wai yana cin mutuncin shugabanni ba, da waɗanda na sauka da waɗanda a sama. Ya kamata a ce mu gyara siyasar mu. Kusan sai ka ga jihar Zamfara mu siyasar mu duk ta bambanta da sauran jihohi. Ba a siyasa mai tsafta ko kuma a dinga siyasa ta cin mutunci da cin zarafi da ya rufe da ƙage da sauransu, wanda hakan bai dace ba. To a bisa ga wannan gaskiyan magana, wato ya kamata ina kira ga wannan gwamnati da ya kasance wato ta yi waiwayo, ta dibi tun daga lokacin Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura irin gudunmuwar da ya ba addinin Musulunci da kuma ɗaukan masu addini da daraja da kima da ya yi. Wallahi ina gaya maka, wannan shine cikin ikon Allah har yanzu ga yana Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare shi, ya tsare gida ne, ya taimaki iyali ne. Ka gane ko? An ka zo wajen shi ma tsohon gwamna Mamuda, shi ma ya darajanta masu addini, ya taimaki addinin Musulunci. Shi ma ga yanayi ya sauka, amma har yanzu Allah ya tsare shi cikin mutunci ne. An ka zo wajen tsohon gwamna Shehi, shi ma tsohon gwamna Shehi ya ɗauki malaman addini da ƙima da daraja da mutunci, ba wai na nan jiha ba, har na ƙasa. Ka gane ko? Shi ma ga yanan. An ka zo wajen shi ma tsohon gwamna Matawalle. To amma yanzu ga irin yadda za ka ji maganganun jama'a suna yawo akan cewa ita wannan gwamnati ba ta darajanta malaman addini, tana cin mutuncinsu da sauransu. Kaga mu ba jin daɗin ba ne mu ji waɗanga maganganu suna yawo. Kaga in har waɗanga maganganu suna yawo, ya kamata mai daraja gwamna na yanzu ya ɗauki mataki akan wannan. Kuma malaman ga na addini, ina gaya maka, wallahi su a uwayen al'umma. Kuma wallahi in ɗan siyasa mai tenuwa ya ce ya wulaƙanta su ko ya ci mutuncinsu, to za a yi lokacin da shi da kanshi zai neme su, wanda su kuma ga wannan lokacin idan sun ka juya baya, to ba zai samu yadda yake so ba. Ka fahimta ko? Kuma sannan ko ba don komi ba, ko don aƙiba ta nan gaba, malamai uwaye ne. Ya kamata a ce gwamnati ta darjanta su, ta kimanta su, ta mutunta su. Amma a halin da ake tafiya yanzu, wallahi jama'a duk suna kallon malamai kamar ba su da kima, daraja da sauransu. Wanda to ni wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa ni ga ya kamata in hito in ce wani abu, in toho albarkacin bakina, don saboda kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Duk mutum ya yi abun a zo a yaba, ya kamata a yaba. In ya yi abun kuskure kuma, ya kamata a sanar da shi, ba don komi ba, gyara kayanka. Don haka a bisa ga wannan, ina amfani da wannan dama ta ƙarshe in yi kira ga cewa wannan gwamnati mai ci a halin da ake ciki yanzu, wato ta yi ƙoƙari ta darajanta malaman addini da masu addini. Sannan kuma tsakani da Allah, irin abubuwan da ke faruwa, suke faruwa tsakanin wannan gwamnati da tsohuwar gwamnati, ba abu ne waɗanda sun ka dace kuma waɗanda za su iya kai jihar Zamfara ga matakin nasara. Domin idan zan iya tunawa, lokacin tsohon gwamna Matawalle yana fatin adawa, amma haka ya zo ya gayyato tsoffin gwamnoni da duk wasu masu ruwa a tsaki, an ka zauna, ba don komi ba don saboda kawai a magance matsalolin da ke damun jihar Zamfara a wancan lokacin. Ya aje duk wani abu wanda ya kaji.
To don haka, ko da a ce ita wannan gwamnati mai ci yanzu ba ta yi haka nan ba, to bai kamata kuma a ce a ji wasu maganganu mara daɗi suna hitowa wanda ga wani a halin da ake ciki yanzu jihar Zamfara, wallahi wannan ba shi a gaban ba. Al'amarin ga na harkar tsaro shi ya kamata a ce an ƙara mai da hankali, mu ga cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Lokacin tsohon gwamna Matawalle, ina gaya maka, lokaci guda ya ba malamai da limamai da mu alarammomi kujera 100 a je umara, wallahi a roƙi Allah a kan sha'anin tsaro. Kuma ina gaya maka, wallahi bai ce a yi mashi addu'a na ya koma mulki ba, ya ce a yi addu'a a kan sha'anin tsaro. Lokacin tsohon gwamna Matawalle, ni nan duk satin Allah akwai kwamiti wanda an ka yi, wanda an ka naɗa mu, ina jagoranci. Duk satin Allah muna sauke Alƙur'ani. Duk satin Allah ana ba mu sa ana yanka ma alarammomin nan, ba don komi ba sai don akan sha'anin tsaro. Sannan haka ya ba mutum 60 wajen ma mutum, yes, mutum 60 bayan ni da esco ina appointment na abun nan, duk wata ana ba su allowance, ba don komi ba don gudanar da addu'o'i a faɗin jihar Zamfara. Ka gane ko? Kuma a kan sha'anin tsaro. Sa'an nan haka ya gayyato ƙungiyar alarammomi, an ka zo an ka sauke Alƙur'ani, an ka yi addu'o'i na musamman, ya karrama su, ya mutunta su akan sha'anin tsaro. Kai, ya taɓa jagorancin addu'a masallacin kan wurin Sarkin Gusau na an ka yi. Duk wani mai ruwa da tsaki na jihar Zamfara da cabinet ɗin shi sai da an ka halarta, da mai girma da mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, an ka yi addu'o'i akan sha'anin tsaro. Sannan ya ba da umarni kowace local government, kuma ya ba da, ya hidda kuɗi ya bayar don a dinga kyautata ma al'ummar da ke gudanar da addu'o'in nan, don saboda kyautata musu, wani ya ji daɗi ma ya ce amin, a yi addu'a ya ce amin da sauran, sai Allah ya karɓa. Ka gane ko? Mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara, tsakani da Allah, wallahi ya taka rawar gani, ya yi iya duk abin da ya kai game da abun da ya ƙunshi taimakon addini da masu addini da sha'anin tsaro. Kai, ina gaya maka, mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara Matawalle ya barantar da kanshi akan sha'anin tsaro. Ya ce in yana da sa hannu akan sha'anin, akan al'amarin tsaron jihar Zamfara, kada Allah ya bashi lamuni ko na sakan guda. Wallahi gabana ya gaya haka lokacin da alarammomi na karama shi. Sannan ya ce duk sai cabinet ne, tun da kwamishinoni har special advisor, sai sun rantse da Alkur'ani su ma. Duk sai da ya saukar da su, an ka sake mayar da su, an ka ba su rantsuwa. Daga wannan lokacin ma duk wanda za a ba wani appointment, special advisor ko commissioner ko accountant general sauransu, sai an rantsar da shi da Alkur'ani, don saboda mi? Ya tsalkakar da gwamnati ta. To kaga, tsakani da Allah, ya yi iyawayi duk yadda ya kamata na ya ga cewa ya magance sha'anin tsaro a jihar Zamfara. Ka gane ko? To shi dai wanga al'amari na tsaro wani al'amari ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo, wanda kuma shi ɗai ya san lokacin da zai yanke shi idan lokacin yanke shi ya yi. Don haka muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ita wannan gwamnati ta yi iya ƙoƙarin ta ganin cewa ta magance wannan al'amari, kuma Allah ya taimake ta ga wannan al'amari. Amma da ƙarshe ina kira ga shi gwamna mai ci a halin da ake ciki yanzu akan cewa tsakani da Allah ya kamata wato shugabanni waɗanda na gabata ya nemi gudunmuwarsu, ya nemi shawarwarinsu, ba don komi ba don saboda a ga cewa an taimaki jihar Zamfara, an ceci jihar Zamfara, don saboda wato hannu idan me yake suna
Hannu ɗaya bai ɗaukar
hannu bai ɗaukar jimƙa. Kuma sannan ya yi ƙoƙari cabinet ɗin shi, in ma akwai masu ba shi shawarwari a kan cewa malaman addini da tsaki da shugabanni waɗanda sun ka gabata da wasu masu ruwa da tsaki gayya neme su ga wannan al'amari, to tsakani da Allah ba mashawarta ne ba ne na ƙwarai.
Ya kamata ya diba yadda an ka ce mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara Yariman Bakura da Mamuda da Shehi da Matawalle sun sauka, inda rai da lahiya shi ma sauka zai yi. Kuma wanda idan ya sauka, in har ya kasance bai nemi gudunmuwarsu ba, ko kuma malaman ga bai jawo sun ka ba da tasu gudunmuwarsu ba da sauransu, to wanda abin sai a dawo ba za a ji daɗin shi ba. To amma idan ya nema, in su abba su ba da gudunmuwa ba, an san ya nema. Don haka Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Kuma sannan kamar yadda mun ga cewa shi tsohon gwamnan jihar Zamfara, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara da ya samu minista da cewa shi Matawalle, to ba daidai ba ne a ce wai ɗan jihar Zamfara har yana gurin ya ga cewa an sauke Matawalle akan wannan kujera tashi. To yau 'yan an ce an sauke Matawalle akan wannan kujera, an ɗauke ta an bayar da ita ga wani ɗan jiha, wace riba jihar Zamfara ta ci? Yau ko ba komi a ce minista ɗan gari ɗan jihar ku ne, ba ƙaramin abun ayaba ba ne. Allah kaɗai ya san ta hanyoyin da zai ba da gudunmuwa a zahira da baɗinance. Sannan kun bawan Allah ga kowa ya sani masoyin jihar Zamfara ne. Shi kan shi ba abun jin daɗin shi ba ne a ce duk waɗanga abubuwan da suke faruwa suna faruwa ga shi saman wata dama wadda bai ba da gudunmuwar shi ba. Don haka yana da kyau a diba akan wannan, da fatar Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana jagora, Allah Maɗaukakin Sarki ya magance mana dukkanin wasu matsaloli da ke faruwa a wannan jiha. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki gwamnatin Shugaba Tinubu, ya albarkace ta, kuma ya ƙara tsare mashi cabinet ɗin shi, ya ba shi mashawarta na ƙwarai. Shi ma wannan gwamna Allah ya taimake shi ga wannan al'amari da ya samu gabanin tsaro. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.